Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد. Ɗan uwa musulmi wanda suke sauraro da kallon wannan ɗan bidiyo, ina mana barka da shigowar wannan wata mai albarka, watan Shawwal, da ƙarin ibada babba da muka yi a watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mun samu duk alherin da ake samu a watan Ramadan ɗin. Allah kuma ba mu ikon ɗaukan darussa masu muhimmanci da Allah Ubangiji ya kunsa mana cikin watan Ramadan na wajen tsananta tsoron Allah subhanahu ta'ala da dakonsa da kuma tausayawa junanmu da kuma haɗin kai da ƙaunar juna da biyayya ga jagoranci da kuma tausasawa na ƙasa. Su ne manya-manyan darussa, haɗi da kulluwa da Alƙur'ani da yawan ibada da muke buƙata da addu'o'i. Allah Ubangiji, abin da ke damu wannan ƙasa tamu, Allah ya yi mana. Dukkanin musulmi abin da suke ciki na damuwa da tashin hankali da zalunci da jagorori da na manyan duniya, Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah ya ɗauka mana fansa, Allah Ubangiji mana magana abin da ƙarfin Allah da kawo kamar abu alkhairi. Kuma wannan wata da ya shigo na Shawwal, kamar yadda yake sunna, za a yi abin da yake na idi yau. To abin da muke ciki, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, Allah kuma ba mu ikon komawa cikin ayyukanmu na rayuwa kamar yadda aka saba, a bisa ƙoƙari da dagewa da jajircewa da kuma kwaikwayon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara malaman mu lafiya, Allah ya jiƙan magabatan mu wanda suka dare, kuma Allah Ubangiji ya sa mu rayu da su lafiya, mu rabu da su lafiya. Mu ma Allah ya inganta zuri'o'in mu, kuma mutuwar mu ta zo duka Allah sa mu cika da la ilaha illallah. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala.